ومن حسنه حور الجنان تزينت، ومن نوره نور البدور تفرعا، ومن أي أي النبيين قبله، فليس سوى المختار خفض رفعا. فكنز البرايا وهو سر إلهه، فلولاه لا تلفي أريب تمتعا. أأذكر حاجاتي أم أسكت سيدي؟ أأذكر حاجاتي أم أسكت سيدي؟ عليك صلاة الله والصحب أجمعا.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين قتالا وكان الله قويا عزيزا. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Kamar yadda muka saba duk shekara, mukan so mu ɗan yi hadiya bisa ga tarbiyyar da malamai suka ɗaura mu a kai, cewa in ana tarihi na Manzon Allah, ka yi ƙoƙari ka samu abin da ka samu. To musamman abu biyu zuwa uku a kullum ina la'akari da shi akan abin da ya shafi janibin Maulana Rasulullah. Don na ga malamai sun fi jawo hankali a kansu. Na farko, haƙuri. Na biyu, abin da ya shafi kyauta. Na uku, abin da ya shafi afuwa, wato yafiya. Ina son, ina roƙon Allah, Allah ya siffanta ni da waɗannan ɗabi'u. To wadda ya kasance zai iya yiwuwa a zahiri da baɗini shine misali kyauta. Ƙur'ani yana ce mana in tubdu sadaqat fa ni'ma hi. In kuka bayyana kyautanku, Allah ya ce madalla da irin wannan kyauta da aka yi shi a bayyane. Sai Allah ya yabo ya ce madalla, saboda ka yi sadaka kuma ka koya ma wani aikin alhairi. Saɓanin ka yi a ɓoye, za ka samu ladan sadaka amma baka koya ma kowa ba. A al'ada mun saba idan aka gama karatu ne ake yi, to sai ya kasance ɗan maulan mu shehi jikan shi yana da lalura, ya ce ya mana uzuri na ya dawo. To saboda haka muka ba shi haƙuri, ba yadda muka saba ne yanzu za mu yi gaba ɗaya ba. Shi ne muke son a sallame shi da nashi hadiyan saboda ya sa mana albarka, ya ga irin nasiha da suke mana kuma ga irin biyayya da muke kai a gare su. Idan ya je ya sanar da shehi ga inda Ya zo ya samu shukin da suka yi, ga irin tsiron da ya yi. Wannan shine hikimanmu, a kullum albarkansu muke nema. Saboda haka za mu fara daga Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, hadiyansa da hadiyan Maulana shi Saidi Bashir, wanda koyaushe muna tare, ko wucewa zai yi sai ya tsaya a gidana nan. Kullum muna waya da shi, amma ikon Allah, Allah ya sa bai samu halarta ba, amma kuma gashi ya halarta bisa ga wakilcinsa. Alhamdulillahi, farin ciki ba zai misaltu ba. Da hadiyyan shi kanshi wanda ya yi wakilci bisa ga hawa uku, shi kanshi Saidi Bashir, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sai hadiyya ga Maulana Sheikh Tijjani, wanda ake ce mishi Yaya Malam, kamar yadda Maulana Sheikh Malam Haikura ya izini. Sai kuma tawagan da suka mishi rakiya, ya zo da mutum huɗu, ya zama hadiyya guda bakwai kenan. Sannan mai masaukin nasu, Alhaji Malam Adamu, Allah ya saka mishi da alhairi, wannan kyauta ya zama guda takwas kenan. Hikimanmu shine su sa mana albarka, su ga irin abin da suke koya mana. Wannan shine dalilin da yasa aka yi maza maza aka fito da kayan, saboda a fara da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Next agenda mu shehi ne zai mana karatu, saboda ya je ya huta, tunda ya yi ta'aliki, ya sa mana albarka, shi ma ya je ya huta. Wannan shine hikimanmu. Saboda haka za a ciro riguna guda takwas. Na farko Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, na biyu Maulana Sheikh Saidi Bashir, na uku Maulana Sheikh Dahir, sai kuma guda huɗu abokanan rakiyan shi, sai kuma mai masauki, ya zama takwas. Wannan shine hikimanmu, shehu, ba mu da wani abu da wajen afuwa.
Allah ya saka da alheri, Allah ya karɓa, Allah ya kai shi gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ninninka shi, ya ninninka shi, kuma Allah ya ƙara ƙarfafan ku, ya ƙara imani, ya ƙara soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hakika wannan sako da aka ba za su shiga hannun shehi ga baki ɗaya, za mu ba shi. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara mana soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana son bayin Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi soyayya, ka so bawan Allah ma kawai babban nasara ne, saboda hadisi ya gaya mana cewa tashin alkiyama a cikin mutum bakwai wanda Allah zai sanya su a cikin inuwar al'arshi, wanda a wannan inuwan babu wata inuwa sai wannan inuwa. A cikinsu akwai waɗanda suka so junansu saboda Allah, wannan abun ne kawai ya haɗa su. Kaga son mumini ya so ɗan uwansa mumini kawai, to ga irin gajen da ya samu. To me ke tsammanin ka da wanda ya so babban wali? To me tsammanin ka kuma da wanda ya so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Kaga wannan ba a san sa kai yanzu ba. To Allah ya saka muku da alheri a wannan hidima da aka yi, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Muna ƙara isar da godiyarmu zuwa gare ku kuma shehi da duk waɗanda suka sa hannu a cikin wannan hidima ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya musu bukatunsu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Farko muna addu'a ta musamman Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara lafiya ga Maulana Sheikh Yahaya Kura. Duk abin da ke damunsa a dukkan jikinsa, sifa da zati, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke mishi. Saboda a koyaushe a irin wannan zama muna bayanin cewa wannan nahiya Duk wasu alkhairai da suke gudana da duk abin da kuke ganin ana aikatawa, to albarkacin juhudinsa ne, albarkacin himmarsa ce, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala kaɗai ya san suwa suka samu shiriya a ƙarƙashin shi, suwa suka samu rabauta ƙarƙashin shi. Wanda kwanakin baya yana ba mu tarihin farkon lokacin da suka shigo wannan nahiya, da irin ababen da suka kasance, da irin ƙalubale da suka fuskanta. Wallahi idan kana da imani a zuciyarka, za ka yi kwalla, za ka yi kuka. Amma kowanne irin abu in farkonsa ya zamanto wahala, to ƙarshensa zai zamanto jin daɗi. Ƙarshe kuma zai zo, natija za ta zo ta fito. Wannan natijar to ita ce yanzu akan idonmu kowa ke gani. To saboda haka ko an tsaya a haka, to Allah Subhanahu Ta'ala ya gudanar da lamarin shi da sha'anin shi a hannun wannan bawa nashi babba, salihi, waliyi. Saboda haka muna masa addu'a, Allah Subhanahu Ta'ala ya ƙara mishi lafiya. Sannan kuma bayanan da ɗazu muka yi a kai, wato wani batu ne muhimmi wanda ya kamata a ɗan faɗaɗa bayani a kai. Wannan batu kuwa shine batun rashin kunyata Maulana Shi Ahmad Tijani. Saboda a duk lokacin da aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine manzanka, ka samu fadaloli da darajoji da yawa, amma akwai ƙalubale a kanka. Kamar yadda idan aka zo aka ce jagoranka zuwa gun manzo sallallahu alaihi wasallama Maulana Sheikh Ahmad Tijani ne, to nan ma ka samu fadaloli garaɓasa da yawa, amma wallahi akwai ƙalubale a kanka. Hakanan inda za a ce jagoranka zuwa gun Maulana Sheikh Ahmad Tijani shine Maulana Sa'adatul Anam Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyass, to akwai ƙalubale a kanka. Saboda koyaushe in aka ce kai ga wane ne jagoranka, to za a duba girman jagoran naka, to za a ga to shi ga yadda ya yi, ga yadda ya gudanar, ga ayyukansa, ga kuma halayensa, to kai kuma fa wanne daga cikin ayyukansa ka kwaikwaya, sannan wanne daga cikin halayensa kai kuma kake da shi? Saboda idan aka ga kana da'awar soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kana shauƙinsa, to soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan shine babban abu da ake buƙata kuma shine ginshiki. Amma abin bai tsaya a nan kadai ba, akwai ayyukansa, irin yanayin ibadunsa. To daga cikin yanayin ibadunsa, to kai kuma wanne kaga za ka iya yi ka ɗauka kana yi? Misali za mu bayar, ba mu isa mu kwatanta ibadun manza Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma Aisha ta rawaito mana tana cewa zai yi dogon tsayuwa cikin dare, saboda dogon tsayuwar da yake har kafafuwansa suna kumburi. Ta tausaya masa, ta ce mishi, Kai da Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ka bari mana ka futa. Sai manzo Allah sai ya ce afala akunu abdan shakuran, wanda Hudhaifatul Yaman ya rawaito mana cewa a wannan doguwar tsayuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta asabu tiwal a kowace raka'a. Asabu tiwal ɗin nan daga suratul Baqara ne zuwa ƙarshen suratul Tauba, izu 20 da 'yan kai. Ma'ana kowace raka'a yana karanta izu 20 20 cikin dare. Sannan sanin kowa ne na filfilinsa na dare raka'a 12 ne, yake ɗaura raka'a ɗaya a kai witiri. Idan ka buga 20 so 12 zai baka saukan ƙur'ani furfudu manzo Allah sallama yake yi cikin dare a cikin nafilfilinsa, daga Bakara har Nasi har so fudu. To kai da kace manzo Allah sallama kake so, shine manzanka, to izu nawa nawa kai kake sawa kowace raka? Au ko kuma kana kwanciya ne kai ta baccinka har gari ya waye? Wannan shine kalubalen da muke magana a kai. Ina laifin idan izu 20 20 bai samu ba kai a gare ka, to ina laifin a ce ko da izu ɗaɗɗaya ne ya samu cikin rakoyi 12, ya kasance kana da izu 12 ko kowanne dare kwana 5 kana sauka. To yayin da kasance kanka cikin daren ma baka tashi kai na filfili, au idan kai na filfilin baka iya saka izu ɗaɗɗaya ma, kai karatun ƙur'anin ma kai watakila baka ma san yadda ake karatun ƙur'ani ba. To ta nan za ka zo ka raina kanka, ka gane soyayyar da kake faɗa a bakinka, wacce kake da'awa a zuciyarka, ba ta samu mahalli ba. To wannan shine ƙalubalen da muke magana a kai. Zan buga mana misali. Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu, aka zo aka tambaye shi, me yasa ba za ka tausaya wa kanka ba? Saboda shi da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowace raka'a yana sa izu 20 20, to sai ya ga cewa shi manzon Allah ai dan gatan Allah ne, kamar yadda Aisha ta ce ai Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika. To mu al'ummansa ya kamata ne mu ɗaura akan izu 20 20 ɗin, ba wai mu gaza ba, saboda yanayin gatan da shi yake da shi ya kamata ne mu ɗaura akan izu 20 20 ɗin. Shi ne shi sai na Usman kowace raka'a yake sako ƙur'ani daga Bakara har Nasu. Kaga idan ya yi raka'a 12, to ya yi sauka 12 ne cikin dare, wanda kuma wannan waƙi'i ne muke magana a kansa, ba khayali ko tatsuniya ba. Saboda kai da kaga ba za ka iya yi ba, la'alla idan aka ce kowace raka'a ana sa ƙur'ani sukutum, za ka sawwala abin, sawwara abin da cewa wannan wani abu ne mai kama da almara ko mai kama da tatsuni, abu ne ba zai yiwu ba. Kana jin wannan abu ba zai yiwu, ba zai yiwu ba, saboda ganin usurinka cewa ba za ka iya yin kwatankwacin wannan ba. Haka Sa'id bin Jubair da kuke jin labari, almajirin Abdullahi bin Abbas wanda Hajjaj bin Yusuf ya kashe, shi ma kowace raka'a yake sa ƙur'ani. Su tunaninsu tunda manzan Allah ɗan gata ne yake sa izu 20 20, to ya kamata kai da baka da wannan gata nashi ka ɗaura ne a inda yake, ba wai ka gaza ba. Haka Abu Hanifa da kuke jin labarinsa, ɗaya daga cikin ashabul mazahibul arba'a, shi ma kowace raka yake sa ƙur'ani.
Wanda da ya kwanta ba shi da lafiya, gabannin ya rasu sai da ya yi saukan ƙur'ani 7,000. A kwance fa bai da lafiya, ya karanta ya sauka ya sauka, haka aka ƙirga ya yi sauka 7,000. Kuma da aka ƙidaya adadin saukan da ya yi a rayuwarsa gaba ɗaya, ya yi saukan ƙur'ani 70,000 a rayuwarsa. To idan ka kwatanta wannan ita ce ibadar manzan Allah sallama, to manzan Allah shine jagoranka, shine shugabanka, akwai ƙalubale a kanka. Saboda za a ce tunda manzan da yake ma jagoranci ga irin yanayin ibadunsa, to kai kuma akalla wacce irin nafilfili kake yi? Wannan ɓangaren kawai nafila ta cikin dare, a bar sauran abubuwa, sauran ibadu. In aka zo ɓangaren zikiri, aka ce zikiri ya haɗa komai da komai, ka ce salatin ne, istighfarin ne, hailalan ne, komai da komai ya haɗa. To shi saboda yawan zikirin da manzo Allah sallama yake yi ba a kidayawa. Saboda Aisha cewa ta yi, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkurullah fi kulli ahyani. Idan kaga mutum yana ƙirga zikiri, to himmarsa ce ta yi kaɗan. Ma'ana in ya isa wani dubu kaza zai tsaya, shi yasa yake kirgawa. Amma in ba shi da niyyar tsayawa, to ba zai ƙirga ba. Haka zikirin manzo Allah sallallahu alaihi yake. To kai kuma yaya irin yanayin himmarka a zikiri? Idan aka duba awoyinka 24 a kullum, awa nawa kake da shi na zikiri? Tunda shi 24 hours yake da shi kullum, sakan ɗaya baya kubce mishi cikin 24 hours kullum, face cikin wannan sakan ɗin ya yi zikiri a ciki. To kai kuma awa nawa ne kake da shi na zikiri? Au ko kuma kana da daba ne da za ku zauna ku yi ta hiran siyasa, ko za ka je ne ku yi hira da 'yan mata, ko kuma za ka zauna haka kurun baka yin komai? To saboda haka wallahi tallahi idan muka duba kalubalen da yake kanmu, kasancewar manzo Allah shine manzanmu. Sahaba kun ga dai yadda suke kwatantawa. Sahabin manzan Allah, in aka ce shi sahabi ne, in aka kwatanta ma jihadinsa, sadaukar da dukiyarsa, irin ibadunsa da muka kwatanta da Sayyidina Usman bin Affan, to zaka ce eh, ya ci a ce mishi sahabin manzan Allah. In dai wayannan ayyukan su ne ayyukansa, ya ci a ce shi wannan sahabin manzan Allah ne. To kai kuma fa, idan aka duba irin yanayin ayyukanka, gurbatan halayenka, kusurinka, yawan baccinka, yawan cin abincinka, rashin tsare harshenka, yawan ƙarayyakinka, hassadanka, in ka duba to ya kamata ka ji kunya a lokacin da aka ce kai ɗaya ne cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kunya ya kamata ka ci. Mu kwatanta da shugaban halitta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wannan ya mana girma. Wallahi tallahi idan aka ce kai yadda kake furtawa a harshenka cewa kai dan faida ne, kana ɗaukan wannan wani abu ne mai sauƙi, wallahi in aka gaya ma wane ne Maulana Sheikh Ibrahim Yas, sannan ka ce kai wai muridin shi ne ko kuma almajirin su, wallahi za ka ji kunya. Saboda in ka zamanto muridin shehi, to ya kamata ka kwatanta halayensa, ka kwatanta irin ayyukansa yadda muka yi magana a kai. Maulana Sa'adatul Anam a Katsina ne aka tambaye shi wani ziyararsa da ya zo Katsina, cewa zai iya tuna wani lokaci, zai iya tuna wani lokaci da ya yi tuntube ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ko ya yi wani abu saɓanin karantarwar manzan Allah, ya ɗauki lokaci mai tsawo gum ya yi tunani, sai ce baya iya tuna wannan lokacin.
To yanzu ni ko kai ire-irenmu a yau mun tafi a ayarin faida, mun tafi a ayarin muridan Maulana Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Inyas, ya kai ma mutuna, ya kai ma tunani cewa yaushe ne muka saba wa Allah? Wani zuwansa wannan wajen da ya zauna gune na gun maulidi, a wannan gun maulidin ma ya saba wa Allah wani, ko ya yi wani abu sabanin karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Maulana Sa'adatul Anam cikin tafiye-tafiyensa na filfili da akwai na filfili 12 na rana wanda Sayyida Habiba a Ummul Mu'minin Habiba ta rawaito cewa manzo Allah ya ce duk mutumin da yake raka'a 12 da rana, to kullum sai Allah ya gina masa wani gida a gidan aljanna. Waɗannan rakoyi 12 na rana da Ummul Mu'minin Habiba ta rawaito, ko a bulaguro ko a hadaran wa safaran, ko a zaune yake ko a cikin bulaguro yake, wayannan rakoyi ba sa barin Maulana Sa'adatul Anam. Waɗannan nafilfili da muke magana a kai na dare ba sa barinsa ko a bulaguro ko a gida yake, ba sa barinsa. Har wani almajirin shi ya tambaye shi ya ce, ai a bulaguro Allah subhanahu ta'ala saboda tausayawa matafiya sai da ya rage musu adadin rakoyi, ya ce su yi kasaru. Kaga tun da an rage musu adadin farilla, kaga batun nafila babu. Yaya kai kuma kana yin kasaru sannan kuma nafilfilin kuma baka barinsu? Sai Sa'adatul Anam ya ce, ina yin kasaru ne saboda manzo Allah baya cika sallah a bulaguro, koyi da shi shi yasa nake yin kasaru. Sannan idan na ce zan ajiye nafilfili a yayin da nake cikin bulaguro, kamar an ce min ne kada na yi nafilfili, saboda ni rayuwa ta gaba ɗaya ta ƙare akan bulaguro ne. Kuma wannan haka yake, haka yake. Saboda cikin shekarun Maulana Sa'adatul Anam, shekararsa 75 da aka zauna aka yi kidaya cikin shekara 75 ɗin, to da aka yi kidaya aka ga shekaru kusan 50 yana cikin bulaguro ne. Ma'ana shekara 25 ne ake ganin cewa yana cikin garinsu, yana cikin Kaula. To kaga idan wannan ya ce a bulaguro ba zai yi nafilfilin rana ba, ba zai yi nafilfilin dare ba, kamar an ce kawai kar ya yi nafilfili ne. Haka na Maulana Sa'adatul Anam, shi in dai da rana ne shi kawai yana da azumi. In dai da rana ne Maulana Sa'adatul Anam shi yana da azumi. Shigen ire-iren su Imamun Nawawi, ire-iren su Ibn Tahir al-Maqdisi, ire-iren su Imam Ahmad bin Hanbal, akwai salaf magabata waɗanda suka gabata su ma haka. Ranaku biyu ne a shekara, ranar idin layya da idin azumi, wannan ne Maulana Sa'adatul Anam yake aji azumi, ko a bulaguro yake ko a gari yake. Har aka tambaye shi aka ce, azumi na farilla Allah ya ce wa in kuntum marda aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Inda Allah subhanahu ta'ala yake cewa ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Azumi wanda yake na farilla kana cikin bulaguro zaka ajiye, amma cikin bulaguro kana na filfilin azumi ko yaushe. Maulana sai ya ce, ai idan na ajiye azumi a halin bulaguro kamar an ce kar na yi nafilan azumi. To yanzu wani mu a nan Ba wai a matsayin shi ɗan faida muridin Maulana Sheikh Ibrahim Inyass ba, a ce azumin Litinin Alhamis ma sati kawai a sati so biyu baya yi, baya yi. Haka nan azumin wasu ranakun muhimmai da ya zo a shari'a, azumin Ashura ko Tasu'a ko ranar Arfa ko kuma azumin Sitta Shawwal, duk waɗannan baya yin su. Da Allah ma yana yin azumin Ramadan ne saboda kar ya shiga wuta. An ce duk wanda baya sallar a azumin Ramadan wuta zai shiga. To saboda haka sauran ababe da suke gudana, gurɓatan halayenmu, rashin gaskiya, rashin amana, rashin kame kai, hassada, ƙyashi, fa haddis, haddis fala haraj. To saboda haka kar ku ji ana ce muku 'yan faida kuna jin daɗi, 'yan Tijaniya muna jin daɗi. To wallahi ƙalubale da ke ƙarƙashin waɗannan sunaye da ake bamu, wato abu ne wanda in ka tuna za ka zauna ka yi ta kuka, ka yi ta kuka. Balle uwa uba aka zo fagen karatu ko fagen ilimi. Sa'adatul Anam, shehinmu, sahibul faida, kaf duniya daga dukkan fannonin ilimi wanda ake batunsu, yake cewa idan akwai wani mahaluki a doron ƙasa wanda na san ya fi ni sanin wani fannin ilimi, wallahi zama bai kama ni ba, zan niƙi gari in je in zamanto almajirinsa. A sanin Ƙur'ani kaf duniya lokacin da yake rayuwa a doron ƙasa ba wanda ya kai shi sanin Ƙur'ani. A tafsiri uwa uba, ka duba tafsirinsa da aka tattare fi Riyadu Tafsir ka gani. Za ka ga maganganu da taujihat na ayoyi wanda suka yi gumudi, suka yi hafa'i, malaman tafsiri sun fassara su sama-sama, ba su fito da su yadda ya kamata ba, shi ya fito da su filla-filla. Wanda wannan zai nuna maka ne shi ne yake riƙe da tutan malaman tafsiri na duniya a zamaninsa. Ɓangaren ulum adabiyya, ɓangaren ilmummuka na Larabci, ka ce nahau ne, ka ce sarf ne, ko ulumul balaga da adab uwa uba da shi'ir wa nasr, shine wanda yake riƙe da tutan shi'iri da nasari na duniya a rayuwarsa gaba ɗaya. Ka duba rubuce-rubucensa a nasari da wasiƙunsa. Sannan ka duba waƙe-waƙen shi na yabon manzon Allah. Idan aka ce maka Ruhul Adab, littafin da yake ɗauke da dukkan ilmummuka a dunkule ciki, ya yi su yana da shekara 21. Ta yaya za a samu adibi sha'iri irinsa a zamaninsa? Wali bani 21 sana ma'aziratun maqbulatun mustahsana, haka yake cewa ƙalubale ga yara matasa masu shekara 21. Ya ce ga Ruhul Adab su zo su duba, shin za su samu gyaran i'rabi a ciki? Za su samu gyaran tasrifi ko wazani ciki? Akwai kuskure a ciki? A irin wayannan shekaru ya zuba zunzurutun sanin Allah, sanin Allah da ba za ka taɓa ganin irinsa a cikin littattafan manya-manyan sufaye waɗanda suka gabata ba. Saboda shi ne yake cewa, law ya'lamu al-insanu man rahmanu yalka shurura dahikan insanu.
A ce wannan ma'arifa ce ta matashi mai shekara 21. Har yake cewa bi qadri ma tuhibbuhu tanalu amdadahu falqawmu hadha qalu. Irin waɗannan maganganu manya-manya wanda yake nuna me waɗannan gwalagwalan, wato ƙwararre ne, masani ne a ilimin tasawuf a irin wannan shekarunsa da yake da shi, shekara 21. Kai kuma ɗan faidan yau shekaranka 21, baiti nawa ka rubuta? Littattafai na nahu nawa ka karanta? Wannan shine duk ƙalubalen da muke magana a kansu. Baitukan diwanin da yanzu kake karantawa, kana rerawa, kana jin daɗinsu, ba rerawa kana karantawa kana jin daɗinsu ba shine ake buƙata wajen ka. A ce irin wayannan shekarun nan naka, to kai ma a ce sanin nahu ɗinka da saf ɗinka da arudunka da kafiyarka ya kai a ce kana rubuta baituka naka na kanka na yabon manzo Allah ne. Don me? Saboda kai muridi ne, kana ayari da safina, jirgin Maulana Sa'adatul Anam. Idan hakan ma ya gagara, ya kamata ne a ce kana jin abin da Maulana yake faɗa cikin diwani. Amma yawancin mu 90 cikin 100 ko 97 cikin 100 muna rera diwanin, ba mu san me Maulana yake faɗa ba. Abin takaici. Alhali yabon manzan ma'anan shine fa yabon fa, ba wannan baituka na baru tawi da wazanin fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun din ba, wannan shine yabon ba fa. Ma'anan me Maulana ya faɗa akan manzo Allah shi ne yabon. Shekaranka 21, zo ka hau kan mimbari mu baka diwani ka fasa, ba ka rubuta. Wallahi wayannan abubuwa ko yaushe ni ina tuna su, wato ina ganin kamar wato mutanenmu cikin harkan kamar akwai yaudaran kai ma nake gani, kamar muna yaudaran kanmu ne nake gani. Ma'anan yaudaran kanmu, ma dama Sheikh Ibrahim ya so wannan shehinmu ne, me shi ya yi, me muke yi, ya yanayin iliminsa, ya yanayin iliminmu? Wannan shine abin tambaya. Ya aikinsa, ya yi aikin, ya halayensa, ya halayen. Idan ma dama ba ma wannan mukarana, muna sanin ba ma wannan mukarana, to wallahi tallahi za mu ci gaba muna ta yaudaran kawo kanmu. Yanzu alhamdulillah a nan wasu yara, wani ya karanta wa man yuhajir fi sabilillahi, wani yaron ya karanta wa abudullah wala tushriku bi shay'a, ɗaya ya zo ya karanta suwal musana. To wannan badiratul khairi ne insha Allah. Da Allah wayannan yaran su zo su fidda mu a kunya zuwa nan gaba. Tunda yaro shekara 7, 6 yana karanta ma izu 10, 10, to da Allah wayannan su ne za su zo su fidda mu a kunya. Wallahi idan ba haka ba, wannan ayarin nan da muke tafiya a yanzu a kai, wallahi ya kamata mu zauna mu yi kuka, mu zauna mu yi wa kanmu hisabi, wallahi tallahi. Shine wani yake cewa wallahi 'yan Tijaniya ba su san Maulana shi Ahmad Tijaniya, wallahi 'yan faida ba su san Sa'adu. Idan me? Saboda da sun san shi, ya kamata su kwatanta kawukansu gare su. Maulana shi Ahmad Tijani, kun san dan me aka ba shi khatamiyya? Aka ba shi khatamiyya, katamiyya da kha da kuma kaf duka ya haɗa su. Kun san me yasa? Wai shi ne waliyi kaɗai a duniya wanda Allah ya hango zuciyarsa bai ga hazzun nafsi a ciki ba. Ma'ana ma min waliyin Illa wa fi qalbihi shay'un min al-haz. Babu wani wali face zaka same shi wani nau'i na hazzu a ciki. Abinda ake nufi da hazzu shine a ce kai din na zuciyarka akwai wani abin da yake baka sha'awa ko kake so, wanda in kai abin zaka ji daɗi ko hankalinka ya kwanta. Ko abinci ne, a ce akwai wani abincin da kake sha'awa, kake son a ce wannan abinci shi ka ci. Ko a ce akwai wata yarinyar da kake so ko kake so ka aura, ko a tunaninka akwai son gina gida. Ma'ana wani abu dai wanda a ranka wannan abin ranka yana tuna abin yana so, wannan shi ake cewa has. To shi Maulana Shi Ahmad Tijani ba shi da wannan. Shi zuciyarsa 100%, 100% Allah da manzo ne a ciki. Shi yin abin da Sa'adatul Anam ya faɗa, fa wallahi ma fil qalbi hazzun li ghairihi. Rantsewa yayi cewa wallahi uqsimu billah, ina rantsewa da Allah, zuciyar nan nawa babu wani abu hazzu na wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuciyan 100% manzan Allah ne, 100%. Kai ma haka ne? Ta yadda za a gane Maulana Sheikh Ahmad Tijani ba shi da hazzu, matansa guda biyu da tarihi ya dawwana ya sajjala, kuyangunsa ne, bayinsa ne, sai ya ‘yantar da su ya aure su. Kaga ta nan ne za ka gane babu hazzu a tattare da shi, saboda kuyangunsa ne, kuyangunsa ne. Kaga inda da hazzu a zuciyarsa zai basu, zai ajiye su a matsayin kuyangunsa ya auro wasu kuma, wasu kuma. In kwatanta maka shi, kun san abin da ake cewa kofi ba? Ana yin kofi a kwamfuta, ana yin kofi hatta a manyan wayoyi ba? Misali fayil ne ko bidiyo fayil ko audio fayil, in kai kofi ɗin shi daga wani folder ka kai shi wani folder, asalin wanda kai kofi ɗin da wanda ka kai akwai abin da zai bambanta su? Ba zai bambanta su. To haka Maulana Sheikh Ahmad Tijani ya yi kofi ne shi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Halayen manzan Allah ya kwafa, ya kwafa. Da wannan ne aka ba shi khatmiya. Abinda ake nufi da khatmiya shine babu wani waliyi da zai zamanto waliyi face a alamul barzakh sai Maulana Shi Ahmad Tijani ya mishi approval, ya yi stamping ɗin fom ɗinsa tukunnan idan aka haife shi a wannan duniya sai ya zama waliyi. Wancan approval ɗin da stamping ɗin na alamul malakut, idan bai samu wannan ba, to duk irin iltizamin shi da wasu wurde-wurden shi, in ya fito wannan duniya ba zai zamanto waliyin Allah ba. Ba kamar yadda kuke sawwarawa, in an ce khatamul auliya ne shi, sai a ce waliyin ƙarshen waliyi ne. A ba haka yake nufi. Khatamul auliya sitam ɗin waliyai, ko khatimul auliya mai bugawa waliyai sitam su zama waliyai, ko mai ba da afuruban na walitaka. Ka takaita a haka, ba wai ana nufin waliyi na ƙarshe ba. Kamar yadda manzo Allah ya zama annabi na ƙarshe, daga shi babu wani annabi, to shi ma waliyi ne na ƙarshe, daga shi babu wani waliyi. Ba haka ake nufi ba, wannan jahilci ne, ba haka ake nufi. Lokacin Alhakimu Tirmizi da ya zo ya rubuta littafinsa Khatmul Walaya, irin fahimtarsa Irin fahimtar da aka masa, aka kai shi fada, aka halalta jininsa, ya fita ya gudu. Wanda Ibnu Arabi ya zo ya samu littafin Khatimul Walaya ya karanta, sai ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya ce Alhakimu Tirmidhi, ya ce an zalunce shi. Hakimu Tirmidhi ba haka yake nufi ba, ba yana nufin za a yi wani waliyi na ƙarshe kamar yadda manzo Allah yake annabi na ƙarshe ba, ba haka yake nufi ba. Sannan shi Ibnu Arabi kansa, wannan maganar da nake gaya muku ina batunsa saboda kusan wane ne shi Ahmad Tijani ne, ba harka ce ta kurkusa. Hakimu Tirmidhi a wanne ƙarni ya rayu? Shine mai littafin Nawadirul Usul, muhaddis ne, ba shine Tirmidhi shahararren da aka sani wanda yake ɗaya daga cikin ashabul kutubi sita, ba shi bane. Wannan Alhakim ake ce mishi, ma'ana Alhakim as-Sufi, saboda Alhakim yana ɗaya daga cikin alqab na sufaye a wancan zamanin. Ya rayu karni na huɗu ne shi. Kaga in ka ɗauki karni na huɗu zuwa yanzu fa shekara 1000 da 'yan kai ne. Ya yi magana akan Maulana Shi Ahmad Tijani, mutane ba su gane ba, suka ce ya kafurta, aka halarta jininsa, aka kai shi fada, da ya tabbatar za a kama shi a kashe shi, ya gudu ya dawo Falastin, ya shiga kalwa. Ibnu Arabi da ya ga littafin sai ya ce ba su gane abin da shi yake nufi ba. Sannan kuma ya dawo ya tambaye kansa, to wane ne wannan Khatamul Auliya din da shi Hakimu Tirmidhi yake magana? To wane ne shi? Ya zo yana tambayan kansa kuma sai ya zo ya ce in kuwa wannan wanda yake magana a kansa duk a wannan duniyar yake, yana nan a raye, ya ce to ni ne shi. In ji Ibn Arabi Alhatimi as-Sufi. Ya shiga kalwa don ya san shin shi ɗin ne ko ba shi ɗin ba ne. Ya fito a kalwa sai ya rubuta littafinsa Anqa'ul Maghrib. Kuna jin wannan magana? Kara ɗauki cewa ku Tijaniyawa wasu mutane ne ba ku da tushe, ko kawai harkar Maulana Shi Ahmad Tijani kawai ya tashi ne daga ranar da aka haife shi zuwa yau, kawai shekarun da ba su wuce 200 da wani abu ba. Abin ya wuce haka. Abin da ya sa ya rubuta Anqa'ul Maghrib, ya gano cikin kalwarsa wannan Khatamul Auliya mai ɗauke da sitam ɗin waliyai ɗin za a haife shi a ƙarshen zamani, zamanin da Turkawa suke yin mulki, sannan kuma a Maghrib za a haife shi. Alhamdulillah, littafin Hakimu Turmizi Khatimul Wilaya da kuma Anqa'u Maghrib duk littattafai ne muna da su yanzu haka a hannunmu. Ba muna gaya muku jita-jita ba ne. Wanda wannan littafi Anqa'u Maghrib shi ya yi guiding ɗin da yawa daga cikin waliyai suka nemi zamanin Maulana Ahmad Tijani, wasu suka riski zamanin suka haɗu da shi, wasu suka rasu gabanin su riski wannan zamanin. Wanda drawing nashi ne ya yi, in ka karanta drawing yadda ya siffanta, shine mutum kaza, shine mutum kaza, shine mutum kaza. In kai artist ne ka iya drawing, zaka zana Maulana Shi Ahmad Tijani. Wani abin shi da ya ban mamaki a ciki, ya ƙi faɗan sunansa, sai ya ce sunan shi ɗin ism ne layin sarif, ma'ana sunan shi ɗin yana ɗaya daga cikin illoli guda biyu waɗanda suke hana wannan sunan tasrifi, gwargwadon yadda malaman na'u suke karantarwa. To sai sunansa ya zo ya zamanto Ahmad ne, shi kuma Ahmad ism ne layan sarif. Abin da ya hana shi sarrafuwa wazunul fi'il ne da al'alamiyya, alam ne yana ɗauke da wazani na fi'ili. Har zuwa ƙarshen bayanai mai tsawo da ya yi a kan Maulana Shi Ahmad Tijani, har muka zo muka Riski zamanin, Allah ya samu wannan zamanin. To wannan shine Maulana Sheikh Ahmad Tijani. Batu ne na sama da shekara 1000 ake batunsa har zuwa zuhurinsa. Kamar yadda shi Sa'adatul Anam, Sheikh Usman Dan Fodiyo ya rubuta kasida a Fillanci, ya yi bayanin dalla-dalla, filla-filla a kan Sheikh Ibrahim Inyass. Kasidar ma manyan masu bincike da Allah ma Maulana Sheikh Yahaya Kura da ke yayi zaman Sokoto, da Allah yana da nuska ko kofi na wannan kasida na Fillanci. Mutum ne kaza, mutum ne kaza, mutum ne kaza, sifofinsa. Inda kai artist ne za ka iya drawing nashi zam zam, foton Sa'adatul Anam ya fito, har shekaran da zai bayyana da zurufin siyasa na wannan shekara, duk shaida Sheikh Usman Dan Fodiyo ya zo yi bayani a kansa. Shi ma da yawa sun yi amfani da wannan guiding da wannan kasida suka nemi Maulana Sheikh Ibrahim Inyass, wasu suka riska, wasu kuma suka rasu gabanin wannan. To tsakani da Allah, wayannan mutane guda biyu, waliyai manya-manya guda biyu, kai kana nasabta kanka zuwa gare su, amma a ce rubutun Larabci ma ba za ka iya karantawa ba. In sunanki Zainab, ba za ki iya rubuta Zainab da Larabci ba. Ya kamata a list ɗin 'yan faida ki checking ɗin sunanki, ki cancel ɗin sunanki a ciki, ki zauna lafiya. Eh mana, ki zauna lafiya. To wallahi lokaci yayi, ƙarƙashin juhudi irin na Maulana Sheikh Yahaya Kura, a bubbuɗe makarantu. Gaskiya makarantun kar su tsaya kawai a makarantu ire-iren su Darul Furqan. Darul Furqan kadai ba za ta wadatar da mu ba. Akwai wanda ba zai yiwu ya shigo Darul Furqan ya yi karatu. Darul Furqan makaranta ce ta yara ƙanana yi. Ana buƙatar makarantu na matasa, irin makarantun da Maulana Bisirrika ya kafa mana su. A faɗaɗa, a faɗaɗa, a faɗaɗa, a cire fom matasa, a cike fom, a koma karatu. Wallahi tallahi ba za ka taɓa sanin matsayinka ba. Kai batija ne ɗan faida, wallahi sai ka yi karatu. Kawai sai ka yi karatu. Especially Ruhul Adab ɗin za ka iya karantawa ka san ma'anarsa. Sannan kuma za ka zo ka dawo ka yi tunanin cewa shehinka ya rubuta wannan kasida yana da shekara 21. Ko a ce gwalagwalan yabo da Maulana yake wa manzo a diwani, a ce kana fahimtar me yake nufi, wallahi a nan ne za ka san kai wane ne. Amma irin wannan ayari tafiyan nan yu ɗin nan, jama'a mun ɗauko jama'a dubbai miliyoyi ana tafiya ciki, babu mai fahimtar ma diwani, balle wanda zai ƙoƙarin rubuta wasu baituka da Larabci ire-iren diwani. Wallahi wannan ba zai fidda mu ba, wallahi tallahi. Ina laifi duk 'yan matan da suke zaune a wannan wajen mahaddatan Qur'ani, wallahi su ansa sunansu, a bar sunayensu cikin list, kuma suna jin Larabci. Za ta tsaya a nan ta yi jawabin minti 30, awa 1 da Larabci, Larabcin da nahu da sarf da komai, yadda muka gani a Kaula. Ai wanda suka je ka Kaula suna gani ai, inda in suka ce su 'yan faida ne za a yadda, za a yadda. Kowa ya sani a al'adar mutanen Kaula ma in ana maulidi irin wannan, ba ire-iren mu ne za mu zo mu ce za mu yi maulidi ba ma. Yara ne za su rubuta makalarsu. Tun zamanin Maulana Shehu Ibrahim Inyass ya sunnanta wannan. Kowanne malami in zai zo gun maulidi zai zo da ɗansa, ɗan kuma zai rubuta wata kasida ta yabon manzon Allah a wani bahari minal buhuri 16 ɗin nan, sannan ya zo ya wakilci mahaifinsa da zawiyansa, ya zo ya karanta wannan baituka.
Har ake cewa irin wannan ne, wata ran Maulana Sa'adatul Anam yana zaune a gun maulidi, sai wani daga cikin jikarsa, bai san shi ba saboda yawan jikokin, sai ya rubuta wata kasida, aka ɗaura shi kan mimbari, ya rera kasidar ta yabon manzan Allah. Sai Maulana Sa'adatul Anam sai ya fito, sai ce, wanne yaro ne ya zo ya yi rera wannan kasidar? Ya ce, wanne yaro ne ya fito ya rera, ya yi rubuta wannan kasida ya rera? Sai aka ce, ai jikanka, jikanka ɗan wane ne. Sai ya ce, to alhamdulillah. Wallahi tallahi, ni ba zan iya dogon bayani akan wannan maudu'i ba, saboda wallahi abin takaici ne gaya. Matasa, yadda kuka ɗauki abin da sauƙi, wallahi bai da sauƙi ba. Kana ta rera diwaninka, kana ta shauƙi, kana ta jin daɗi ba, wallahi abin ya wuce haka. Ya kamata a koma makaranta, a nemo Bisirrika a zauna, wallahi. To zan takaita a nan. Maulana Yahaya Kura, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Kuma kada wannan jawabin kawai a ji shi abin ta yara wai tatsuniya aka ce ta zo mu ji ta. Kawai ta zo a ji ta, ma'ana ba ta zo wai ai aiki da ita ba. Ya kamata ne daga wannan lokaci, daga gobe ma ce an cire fom, a fara koya wa yara Kitabul Manhaj. Kar su ce wai sun makara, ce yara ƙanana sun wuce Kitabul Manhaj, sun shiga haddace Ƙur'ani. Karka ce kai matashi, abin kunya ne a ce yau a ce kai ana koya ma Kitabul Manhaj. A'a, baka makara ba. A buɗe makaranta a karanta Kitabul Manhaj, a koyi baƙi, a koyi larabci. Kuma falillahi alhamdu wal minna, yanzu duk littattafan da kasan za a koyar, mu muka zauna muka rubuta kayanmu. Saboda a cikin littattafan da ake koyarwa galibi koyar da larabci, mutala'a, mutala'a, akwai dasa'is na dasa'isi wanda ake lalata tarbiyyar yara, suru koya musu larabci. Mun gano wannan. Yanzu akwai wani littafi, Durusu Lugha Arabiyya li Ghairi Natiqin, mutanen Saudi suka rubuta, suka tura wa Afirka cewa wai larabci ne salon koyarwa waɗanda ba Larabawa larabci. Amma ka bi diddigin littafin, ana koyar da akida ne da sunan koyar da larabci. Shigen abin da Mutazalawa suka yi shekarun baya, karni na uku. Mutazalawa da suka zamanto su ne jigo a lugha, su ne jigo a adab da balaga, sai suke yada akidunsu, amma suru littattafan nahau, suru littattafan adab. Shine yanzu ake mana. Zaka ga wai an zo an ce, ila aina zahaba abuka? Yace zahaba abi ila al-madinati. Maza yaf'alu fi al-madina? Zahaba li ziyarati masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wai ana koya wa yaro larabci, wai zahaba li ziyarati masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda suke nufi da wannan, ana so a koya wa yaro akidar in ka je Madina, masallacin manzan Allah ka ziyarta, ba manzan Allah ka ziyarta ba. Da sunan mutala'a, amma za a koya masa wannan akida. Shine muka zo muka rubuta Arabic Nursery 1 namu, Nursery 2 namu. Muka zo muka rubuta Arabic Primary 1, 2, 3, 4, duka namu muka rubuta kayanmu. Saboda menene? In ka koyi larabci, ka koyi larabci according to akidarka, ba according to akidar wasu ba. Saboda haka matasa, duk irin abin da kuke buƙata, an rigaya an zauna an muku aiki.
Abin da ake bukatan ku kawai shine ku sa himma, kar ku raina kawukanku, kar ku raina himmarku, kawai ku shigo ku fara karanta Kitabul Manhaj. A ce ne shekara mai zuwa a nan, a ce wayannan yara da suka yi sabbin kaya na maulidi, ba wai sabbin kaya za su ɗinka su fito ba, a'a, kasidu za su rubuta da Larabci da makala Arabiya, kowa ya zo ya hau kan mimbarin nan ya yi. Daga nan kuma duk wanda bai ba fa, za mu cire list ɗinsa, za mu cire sunansa cikin list ɗin 'yan faida, kada ya zo ya kunyata mu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi a waɗannan hidindimu da a wannan matashi mujahidi a Malam Ibrahim Sadau yake yi. To Allah subhanahu wa ta'ala, mu fatan mu kullum shine irin fatan da Maulana Yahaya Kura yake yi, wato ya ruɓanya fatahi wanda yanayin maulidin har ya wuce wannan geji da yake yi. A zo ma lokacin da ma in ka zo ba binjima ko shakwara da jamfa za a baka ba, mu kullum mota za a baka ka koma da shi. Irin fatahi ba za mu ce ma fatahi irin na Dangote ya mana kaɗan, ko na Buwa ko Abdulsamad duk sun mana kaɗan. Muna son sama da wannan, himmar mu ta wuce wannan. Saboda wannan ƙalubale da ne magana duk ɓangaren matasa da 'yan mata ko matan aure ko yanzu matan aure nawa ne ana suna da yawa ko nawa cikin suka karanta kawahidi ko akhdari, ko nawa cikin su gidajen matan su 'yan mata makota suke zuwa suke koya musu karatu, nawa ne? To akan wannan muka yi magana. Akwai ɓangarori da yawa kalubalen mu wanda ba mu yi magana a kai ba, ɓangaren tattalin arziki, matsalolin ne da yawa, sai muka takaita a wannan kawai. Wannan makaranta kuma da ya assasa ta Darul Furqan, wanda kowa ya ji yara ƙanana a irin wannan shekarunsu suna karanta karatu wajejen izu 10 a irin wannan shekaru kaɗan da aka buɗe wannan makaranta. To muna addu'a, muna tawassuli da wannan zama, tawassuli da dukkan ayyukan alkhairi da ya gabatar da kyaututtuka a wannan waje. Muna tawassuli da Maulana Sheikh Yahaya Kura, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mishi fatahi, ya kare shi, ya kiyaye shi daga sharrin mutum da aljani da dukkan halitta. Kuma wannan makaranta kowa ya riga ya san halin da makarantar take, yawan ɗaliban da ake da ita da kuma yanayin gun, kowa ya san yayi kaɗan. Sannan a shi kan shi yanayin matsayin shi da jama'an shi, wannan buɗin ya masa kaɗan. Shi kan shi gari guda ne, ya kamata a ce yana da gari guda ne, ba gida kawai ba. To duka muna tawassuli da wannan zama, Allah subhanahu ta'ala ya yi dalili. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, bal inna zalika ala Allah yasir.
محمد مفتاح الفتوحة سيدي، وخاتم سلك الرسل ختما مقدما، به نال كل الأنبياء منالهم، به زينة الحضارات وقر وعظما. رسول من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما ومؤذما. فنشأته كنزية الحق وحده، لذاك أتانا قاسما ومقسما.